Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Muna gode masa kuma muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa. Muna neman tsarin Allah daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Duk wanda Allah ya shiryar da shi babu mai batar da shi, wanda ya batar da shi kuma babu mai shiryar da shi. Na shaida ba an bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Kuma na shaida Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzonsa ne, kuma zaɓaɓɓensa ne cikin halittunsa kuma baɗaɗayinsa ne. Ya isar da saƙo kuma ya ba da amana, ya yi nasiha wa al'umma, ya yaya baƙin ciki, ya yi jihadi don Allah, cancancin jihadi, har mutuwa ta zo masa ko yaƙini ta zo masa. Tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka da kuma matayensa uwayen mumunai da sahabbansa masu hasken hannaye da sahabbansa masu hasken hannaye da goshi da kuma wanda ya bi su da kyautata har zuwa ranar sakayya. Bayan haka, lalle mafi gaskiyan zance shine littafin Allah, mafi alherin shirya shine shiryarwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma mafi sharrin al'amura shine fararrunta, kuma dukkan fararrun abu bid'a ne, kuma dukkan bid'a bata ne, kuma dukkan bata na wuta. Ya ku muminai, lalle Allah Maɗaukakin Sarki ya kira ku da sunan imani, kuma ya kira ku da ku ji tsoronsa, kuma ya umarce ku da ku yi wa kanku hisabi kafin a yi muku hisabi. Dubi, ku yi dubi zuwa ga abin da kuka adana, kuka tanada kafin koma gare shi. Ya muku gargaɗi game da akibar ƙarshen, wato raɗaɗin hasararsa. Ya sanar da ku fifikon hali da za a shiga a ranar koma gare shi. Da ya waɗanda suka imani, ku ji tsoron Allah, rai ta duba abin da ta ga matar don gobe. Ku ji tsoron Allah, Allah ya san abin da kuke, gwani ne game da abin da kuke aikatawa. Kar ku kasance kamar waɗanda suka manta da kawunansu, Allah sai ya mantar da su kansu. Waɗannan su ne fasikai. Ba za su yi daidai ba waɗanda suke ‘yan aljanna da ‘yan wuta. ‘Yan aljanna su ne wanda suka rabauta. Sannan ya ba ku misali, Ubangijin ku ya ba ku misali da girman tasirin Alkur'ani idan da ya sauka wa duwatsu. Ya sanar da ku irin kamalan sunayensa da ɗaukakarsa, sai yake cewa da mun saukar da wannan Alkur'ani ga dutse, da ka gan shi yana mai khushu'i, yana kekkecewa saboda tsoron Allah. Waɗannan misalai muna buga su ne ga mutane ko za su yi tunani. Wanda ya saukar da Alkur'ani, wato shine Allah wanda ba wani abin bautawa da gaskiya sai shi, masanin fake da na bayyane, shine mai rahama mai jin kai. Kuma shine Allah wanda babu abin bautawa face shi, mai mulki kuma mai tsarki, wanda Allah zukata ke bauta mishi suna masu rusuna mishi da khushu'i da fata da kuma firgici. Kuma shine gaskiya, duk abin da ke kuma bayan shi to ƙarya ne. Ba abin bauta da gaskiya sai shi, ba abin bauta da gaskiya bisa cancanci sai shi. Gani baya riskan shi ya iyakance shi, tunani baya kewaye shi, labule baya rufe shi, sirri baya ɓoyuwa gare shi. Da umarnin shi ne wato duniya ke juyawa, da hikimarsa ne da hukuncinsa dare da rana ke juyawa. Shi ne mai rahama mai jin ƙai, rahamarsa mai yalwa ta yalwaci halittu, mai sadarwa, wadda ya daidaita ga mafi girman halittunsa da kuma mafi girman sifofinsa da sifofinsa. Allah ya daidaita kan al'arshi. Nasa ne abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa da abin da ke tsakaninsu da ke ƙarƙashin turɓaya. Kuma idan za ka bayyana magana, to lalle shi yana sanin asiri da kuma abin da yake na ɓoye, na mafi ɓoyuwa. Allah ba bauta da gaskiya sai shi. Yana da sunaye mafiya kyau. Rahamarsa ta yalwaci halittu wurin samarwa da tattalarwa da taimakawa da shiryarwa da zaɓarwa. Rahamarsa ta yalwaci zaɓaɓɓunsa wurin shiryarwa da datarwa da tattalawa har ya kai su ga matabbatar rahamarsa da ni'imar aljannarsa. Mulki shine Allah Wanda ba bauta da gaskiya sai shi, mai mulki, mai alki wanda mulkinsa ke zartuwa a cikin duniya, sarkin sarakuna kuma mai mallakan mulki. Da wadun malakuti nashi ne, yana ba da mulki ga wanda ya so kuma ya ƙwace ga wanda ya so, ya ɗaukaka wanda ya so, ya ƙasƙantar da wanda ya so. Alheri na hannunsa kuma shi yana da iko ga dukkan komai. Al'amarinsa, umarninsa, idan ya yi nufin wani abu sai ya ce masa kawai kasance, sai ya kasance. Wato shine Alƙudusu Salam, wanda ya tsarkaka daga dukkan tawaya saboda kamalarsa, ya kuɓuta daga dukkan aibi saboda kyau, ya tsarkake abin da ya so saboda albarka da ɗaukaka, ya aminta wanda ya so bisa ga wanda ya so saboda ɗaukakawa da ƙasƙantarwa. Shine Almu'minul Muhaimin, wanda ya yi imani da maganansa cewa shi maɗaukaki ne mai girma ƙasaitacce. Mummunai sun yi imani da shi, yawwa, a faɗi kuma a aikace. Sauran halittu kuma sun imani da shi bisa ƙarfin ikonsa. Shine masu tsoro gare shi za su koma, masu mafaka gare shi za su koma. Ilimi gare shi ne ƙarfin juyawa wurin cutarwa da amfanarwa a sirrace da a bayyane. Shine wato Aziz, mabuwayi mai ƙarfi, ya karya garkuwan halittu bisa umarninsa da haninsa a shari'arsa da ƙaddararsa da ƙarfin mulkinsa. Ya karya garkuwansu ta karya talauci da tsanani da cuta bisa jin daɗi da wadatarwa da gamsarwa da kuma sauƙaƙewa da taimakawa. Shi fi kome girma da ɗaukaka da daraja da shani da zati da sifa da ayyuka da iko. To kowane abu ƙasa da shi yake, abu renawa, ya tsarkaka daga dukkan wani abu. Tsarki ya tabbata ga Allah, tsarki ya tabbata ga Allah bisa ga abin da suke shirki da shi. Tsarki ya tabbata ga Allah abin da suke kasance suke shirka da shi. Ya halacci abin da babu shi sai ya bayyana shi, abin da babu shi sai gashi ya samar da shi. Ya keɓanta da sunayen da sun kai ƙololuwa, sun kai ƙololuwa wurin kyau a lafazi da ma'ana. An yi mar tasbihi, kowane abu ya mar tasbihi mai tsarkake shi a kowane abu. Ya buwaya daga kwatantawa da makamantawa. Ya fi halittu kyautata hukunci. Shine gaskiya ko maganansa shine gaskiya, hukuncinsa shine adalci, wato alƙalancinsa shine rabewa kat, babu kuskure ko zamewa, ba abin da ke yayuwa daga ilimin shi a sani ne ko kuma faɗi. Shine mai hikima gwani kuma wanda yana da kyawawan sunaye. Abin da ke sammai da ƙasa suna masa tasbihi. Shine mabuwayi mai hikima. Allah ya sa mini albarka ni da ku a cikin Alkurani mai girma, kuma ya amfane ni da ku da abin da ke ciki na daga ayoyi da ambato mai hikima. Ina faɗi magana na wannan, ina neman gafaran Allah ni da ku, kuma ku nemi gafaransa, domin shi mai gafara ne ko mai jin ƙai. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya isa. Tsira da aminci Allah su tabbata ga annabi zaɓaɓɓe da iyalansa da sahabbansa da wanda ya bi sawunsu. Bayan haka, ku ji tsoron Allah ya ku bayan Allah. Ku yi riko da musulunci da wato igiya mai ƙarfi. Ku sani lalle Ubangijinku ya umarce ku da wani abu mai girma, shine salati da aminci ga annabi mai daraja. Sai yake cewa Allah maɗaukakin sarki, lalle Allah da mala'ikunsa suna salati ga annabi. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi salati a gare shi da aminci tabbatacce. To Allah kai daɗin tsira ga annabi Muhammad da aminci da albarka ga bawanka annabi mu Muhammad. Allah ka yarda da limamai khulafa'ur rashidun shiryayyu, Abubakar da Umar da Usmanu da Ali da sauran sahabbai gaba ɗaya da tabi'ai da wanda ya bi su da kyautatawa har zuwa ranar sakayya. Mu ma ka game da mu cikin afuwanka da rahamanka da karamcinka, ya mafi jin kan masu jin kai. Ya Allah, ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka ƙasƙantar da shirka da mushrikai. Allah, kai magani makiya musulunci, makiya addini. Ka sanya wannan gari cikin aminci da natsuwa da yalwa da sauran garuruwan musulmai. Ya Allah, ka shirya da mu cikin wanda ka shiryar, Ka ba mu waraka cikin wanda ka ba su waraka, ka jibince mu cikin waɗanda ka jibinta. Allah, ka sa mana albarka cikin abin da ka ba mu, ka kare mu daga sharrin abin da ka hukunta, domin kana hukuntawa ba mai hukunci a kanka. Ya Allah, ka raba mu, ka ba mu tsoronka cikin abin da zai shiga tsakaninmu da sabo, da biyayyanka cikin abin da zai isar da mu zuwa ga aljannanka, da kuma abin da yake yaƙini wanda zai sauƙaƙe mana musibin duniya. Allah, ka daɗaɗar da mu da jinmu da ganinmu da ƙarfinmu muddin ka muna raye. Ka sanya fansanmu ga wanda ya zalunce mu. Kar ka ɗora mana wanda baya tsoronka, ba zai mana jikanmu ba. Allah, ka ba mu zaman lafiya a garuruwanmu, ka datar da jagororinmu, ka sanya jagoranci musulmai cikin wanda ya tsorace ka ya bi ka, ya Ubangijin talikai. Allah, ka datar da jagoranmu da mataimakin shi cikin shiryarka, ka sanya ayyukan shi cikin yardanka, ka datar da shi da mataimaka na ƙwarai masu nasiha wanda za su nusar da shi zuwa ga alkhairi su taimake shi. Ya Allah, da mataimakin shi, jagoran da mataimakin shi, ya Ubangijin talikai. Ya Allah, kar ka kama mu in mun kuskure. Ya Ubangiji, kar ka kama mu da wani laifi kamar yadda kama waɗanda suka gabace mu. Ya Ubangijinmu, kar ka kama mu da abin da ba za mu iya ba, ba mu da iko a kai. Ka yafe mana, ka gafarta mana, ka yi mana rahama. Kai majibincinmu ne, kai ne ka ba mu nasara akan mutane kafirai. Ya Allah, ka gafarta mana abin da muka gabatar da abin da muka jinkirta da abin da muka ɓoye da abin da muka bayyana da abin da kai ka fi mu sani a kan shi. Kai ne mai gabatarwa, kai ne mai jinkirtarwa, kai ne kake da iko ga dukkan komai. Ba an bauta da gaskiya sai kai, tsarki ya tabbata a gare ka, mun kasance cikin azzalumai. Gafarta mana zunubanmu dukka, ƙanana da manya, na farko da na ƙarshe, na bayyane da na ɓoye. Ya Allah, ka gyara zukatanmu da ayyukanmu. Allah, ka gyara mana zukatanmu da ayyukanmu. Ka kashe muna musulmai, ka sadar da mu da salihai, kada cikin walakanci ko kuma fitintunu ko cikin nadama. Allah, muna roƙonka da dukkan sunan da yake naka ne ka ambaci kanka da su, ko ka saukar da shi cikin littafinka, ko ka sanar da wanda daga cikin halittunka, ko ka keɓanta da sha ilimin gaibi a wurinka. Ka sanya Alƙur'ani wato abun shanmu, mai hasken zukatanmu, mai tafiyar da baƙin cikinmu, mai gusar da ɓacin ranmu. Allah, ka sanar da mu abin da ba mu sani ba, ka tunatar da mu abin da muka manta aka mantar da mu, ka azurta mu da karanta shi dare da wuni ta yadda ya dace za ka yarda da shi. Allah, ka sanya mu cikin ma'abota Alƙur'ani wanda su ma'abotanka ne kuma zaɓaɓɓunka. Allah, ka haɗa mu da littafi har mu haɗu da kai, ka azurta mu da tsoronka har mu kamar muna ganinka, ya Ubangijin talikai. Ya Allah, kai mawadaci ne, kai mawadaci ne, mu talakawa ne. Ya Allah, kai mawadaci ne, mu talakawa ne. Ya Allah, kai mawadaci ne, mu talakawa ne. Ka saukar mana da ruwa, kar ka sanya mu cikin wanda suka yanke tsammani. Allah, ka saukar mana da ruwa, kar ka sanya mu cikin wanda suka yanke tsammani. Ya Allah, ka saukar mana da ruwa rahamarka, ya Ubangijin talikai. Allah, ka saukar mana da rahama da albarkanka daga sama, ka ba mu daga albarkan ƙasa, kar ka kama mu da abin da muka aikata, ya Ubangijin talikai. Allah, kar ka haramta mu falalanka saboda muna abin da muke aikatawa, ya Ubangijin talikai mafi jin kai masu. Allah, ka ba mu ruwa, Allah, ka ba mu ruwa, Allah, ka ba mu ruwa. Allah, ruwa mai daɗi, mai amfani, ba mai cutarwa ba, kusa kusa ba nesa ba, wanda za ka shayar da bayi da gari, garuruwa, ka sanya shi ya isa ga na cikin gari da na wajen gari, na ɓoye ƙauye. Allah, ka shayar da gidajenmu da zukatanmu da dukkan wani alheri, ya mafi jin kan masu jin ƙai. Ya Ubangiji, ka ba mu kyakkyawa nan duniya, a lahira ma ka ba mu kyakkyawa, ka kare mu daga azabar wuta. Ya ku bayan Allah, lalle Allah yana umarta da adalci da kyautatawa na ba magusanta, yana hani ga alfasha da munkari da zalunci, yana muku wa'azi ko za ku wa'azantu. Ku tuna Allah, ku ambaci Allah mai girma zai ambace ku, ku gode mishi bisa ni'imomin shi zai ƙara muku. Ambaton Allah shi yafi komai. Allah ya san abin da kuke aikatawa.